Wanda ni Nuhu Isaka Matankari na shirya kuma zan gabatar. Damiba out, Traore in, daɗa kuma bayan hakan meye zai biyo baya a ƙasar Burkina Faso ne kai? Wannan ita ce ayar tambayar da jaridar Niger Inter Hebdo ta azawa kanta akan shafinta na farko a wannan mako. Wato bayan afkuwar wani sabon juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso a makon da ya gabata. Wato juyin mulki wanda Kaftan Ibrahim Traore ya shirkitar da mulkin Kanal Henri Damiba. Ya zama juyin mulki biyu kenan a cikin wa'adin watanni 9 a ƙasar ta Burkina Faso. Ƙasar ta Burkina Faso wadda take fama da al'amuran taɓarɓarewar tsaro da hare-haren 'yan ta'adda a waɗannan lokuta. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce, tuni dai tawagar wakilan ƙungiyar yawo ta isa a birnin Wagadugu domin ganawa tare da shugaban ƙasa mai ci yanzu na Burkina Faso, Kaftan Ibrahim Traore. Ta ce wannan tawaga ta ƙungiyar yawo ta haɗa da babban mai shiga tsakani na ƙungiyar yawo a ƙasar Burkina Faso, cewa da tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu, da ministan harkokin wajen ƙasar Guinea Bissau Madam Clara, da shugaban kwamitin yawo Dr. Omar Ali. Jarida ta ce babban mai shiga tsakani na yawo a Burkina Faso Isuhu Muhammadu ya nuna gamsuwa sosai ta ganin irin yadda shugabannin addinai da sarakunan gargajiya na Burkina Faso suka taka rawar a zo a gani har aka samu aka warware rikicin da ya wakana bayan afkuwar wannan juyin mulkin da ya wakana a ƙasar ta Burkina Faso. Wato a makon da ya gabata aka samu yin sulhu da sasantawa tsakanin sojawan da suka kifar da mulkin da sojojin waɗanda aka yi wa juyin mulkin. A tace wannan tawaga ta sai da yawo ta samu ta gana tare da shugaban mai ci yanzu, suka tattauna da juna a fannoni daban-daban, wanda kuma ta ce shi kan shi shugaba mai ci yanzu a ƙasar Burkina Faso, Kaftan Ibrahim Traore, ya nema ga wakilan ƙungiyar ta sai da yawo da su yi ƙoƙarin yin kira zuwa ga jagororin ƙasashen duniya domin su kama wa ƙasar Burkina Faso don ta fita daga cikin wannan ƙangi wanda take fama da shi a wannan lokaci, a cewar jaridar ta La Roue de l'Histoire. Yayin da a nan haka ƙasar China ta keɓe maƙudan kuɗaɗe sefa damman miliyarorin sefa sama da miliyar 60 domin gabatar da aikin sabunta hanyar zan motoci ta garin Abalak zuwa Tamaya. Labari ne wanda jaridar Opinion ta ce ya bayyana ta bakin jakadan ƙasar China a Nijar, Mr. Jian Feng, wato bayan wata ganawa da ya tare da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a makon da ya gabata. Jaridar ta ce bayan haka ƙasar ta China ta kuma ɗauki alwashin soma wani aikin na sabunta babban hilin wasan ƙwallon ƙafa Stade Seyni Kountché na birnin Yamai, wanda ta ce wannan wata buƙata ce da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ke fatan ganin an aiwatar da ita ba da ɓata lokaci ba. Jaridar ta Opinion ta ce yayin da a gehe guda kuma birnin Tawa, Tawa Lele birnin Adar, ke shirin karɓar gasar mawaƙa da makaɗa Firi ɗan gurmu a wannan shekara daga ranar 19 zuwa 25 ga watan Oktobar wannan wanda muke cikinsa. Wato gasa ce wadda ke baiwa mawaƙa da makaɗan ƙasar Nijar na zamani damar karawa da juna da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe domin a fidda gwani na shekara. Ta ce kasan ita wannan gasar ta samo asali tun a shekarar 1986 wadda marigayi Musa Fusi na Orchestre Super Kasai ya lashe tukwicin farko ni ne Maryam, wato a filin wasan CCOJ na birnin Yamai. A kai na haka, masha Allah, masha Allah. Babban darakta PDG na kamfanin sarrafa tiyika a nan birnin Yamai, SKT Tiyoteri, cewa da Alhaji Sarakatu Hammo, ya ƙara faranta rayuka al'ummar garin Tabotaki Buza, wato biyo bayan wata makekiyar asibiti gidan likita wanda ɗan kasuwa Alhaji Sarakatu Hammo ya jagoranci aikin gina shi a garin Tabotaki Buza. A kai haba kai tai yau da yake bada bayani a gaban al'ummar garin Tabotaki a gurin bikin buɗe wannan gidan likita makon da ya gabata, PDG na SKT Tiyoteri, ɗaya daga cikin mayan kusoshin jam'iyyar PNDS Tarayya reshen Tabotaki Buza, Alhaji Sarakata Hammo, cewa ya yi matuƙan murna da farin ciki da Allah Ubangiji ya nuna mashi wannan rana wadda al'ummar garin Tabotaki ta kasance cikin murna da farin ciki na samun wannan asibiti gidan likita wadda aka yi wa gina zamani. Kai ka ce kana a babban birni. Alhaji Saraka ya ce daman ka san bayan wata ziyarar sada zumunci ta ganawa tare da al'ummar garin Tabotaki wadda suka kai a yankin a kwanakin baya ne jama'ar garin ta kawo kukanta, wato na buƙatar a gina musu gidan likita asibiti A cikin garin, suka ce lallai muna buƙata a sake gina mana gidan likitan nan na garinmu, saboda wanda ke da kwai a yanzu na laka ne kuma ya haɗi. Yo malam, take yanke Elaji Sarakata Hammo ya tashi ya miƙe ya ce to ya ɗauki alƙawari da yadda Allah da yadda Ubangiji za a gina asibitin a cikin garin. Kuma gashi Allah da ikonsa ya nuna masa wannan rana, ga asibitin nan sabuwa malam, an gina ta gina zamani, an sa komai da komai malam, an yi fenti, an gyara, an kawo kaya, an sa gadaje duk an zuba, irin da waɗannan lafta-laftan gadaje na 'yan malati duk ga nan an zuzuba cikin ɗakunan asibitin nan ta garin Tabotaki. Saraka ko da ɗauki magana gaban jama'a ya ce to za a gina likitan nan. A nan ne yanninsa suka miƙe suka ce to in Allah ya da mu ma ƙanin tunda ka ɗauki wannan alwashi, mu ma da mu za a yi, za a kamawa kuma aikin nan sai an yi shi. Gashi Allah da ikonsa ya nuna mashi an gabatar da aikin nan tsaf malam, kaga abin kai, jama'ar garin sai murna suke ta yi, suna farin ciki, wanda daman fatan Elias Saraka ya ce in an samu dan malati irin kamar iyaye yanninsa da kannai wanda bai da lahiya a kawo shi gidan asibiti, ga yanan an gina sabo katakau, komai da komai an kammala. Ya ce shine babban burinsa. A gurin Elias Saraka ta Hammo alkawali azumi ne, in ya ɗauka sai ya kai. Jama'ar garin Tabo take sun yi ta murna da godiya wanda suka yi ta nuna wa wannan jajirtaccen fasihin ɗan kasuwa Elias Saraka ta Hammo. Hausawa suka ce mai kawar zuwa kan aika, kuma ya yi hakan ne domin al'umma, kuma domin ba da tashi gudunmuwa akan manufar da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya sawa gaba ta fatan ganin al'ummar ƙasar Nijar ta samu kyakkyawar kulawa a fannin kiwon lahiya. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa